من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Wa uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 26 ko da bakwai? Eh? Da takwas. To, ko ni ban riƙewa daidai. To, 28 ga watan biyu ko watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ha? A watan, ana magana watan musulunci kai kwa. A watan musulunci ake farawa da shi. 24 ko? Yawwa, ashe ban yi nisa ba. Na musulunci. To yanzu mu bar shi da hudun. Eh, za a dawo a daidaita ƙarshen wata. To mu ce 24 ga watan biyu, watan Safar ko? Hijira 1446. Watan kuma da ake ba da kuɗi 27 ko da takwas? Da takwas ga watan takwas ko? Shekara ta 2024. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Juma'a, masallacin Abu Dharr al-Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To, idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 93. Haka ne ko? Darasi na 93. Muna magana ne akan kurakuran da mutane sukan yi a wajen fikira. A wajen me? A wajen fikira, wajen tunani. Muna gane wannan? Akwai waɗanda suke kawo kaza da tunaninsu, suna gan shi ne mafita. In aka ɗora abin a mizanin ilimi ba shi ne mafita ba. Muna gane wannan? Wannan yana da mahimmanci gaban nan mu fahimce ta. Abinda wasu suke kumfan baki a kai a matsayin shi ne zai ba al'umma mafita, hakikatan ba shi ba ne. Domin abinda su suke faɗa za ka samu ba ilimi ba ne, abu ne kawai na ainihin wato ainihin ra'ayi. Ana gane wannan? To sai mu roƙi Allah ta'ala ya tsare mu daga abin da zai zama mana wato mun ɗauki ra'ayi mun ba abin da yake addini. Eh, kai mai wannan bana ganin ka, a nan dai ban ganin ka. To ni dai nan ban ganin ka. To yanzu dai mu ƙyale ka gefe mu ci gaba da karatu tunda ka ɓuya. Eh, to ƴan uwa, mun ji waccan magana kuma mun ji abin da yake ilimi. Ana gane wannan? Musamman gaskiya hatta cikin addini. Wallahi abin yana bani mamaki. Ga mutumin da ya san addini kuma aikin addini za a yi, sai a ɗauko wanda bai san addini ba a shugabantar da shi, ko dai a ce shi ne ɗan gari. Ana ganewa? Kun san ana wannan ƙaryar. Mu da yake a inda muke ma baƙi ne, ka san ni na saba da gori. Yauwa, mahaifina su ne baƙi, mu kuma 'ya'yan baƙi, 'ya'yanmu jikokin baƙi, a ci gaba a haka. Ko ba haka ba? Da haka ni na saba da gori ko tsoro bai, na riga na ƙuna ban tsoron wuta. A tunda babana baƙo, ni kuma ɗan baƙo, ɗana kuma jikan baƙo, a ci gaba a haka. Wani gori ne aka yi nan Suleja, gorin ya burge ni. Ko ba ku fahimta ba? Wani ne yake gorin gari yana ce ma wani baƙo, sai wani ya ce kai ma ai baƙon safe ne ya sauƙi na yamma. Ko ba ka gane ba? Kai ma baƙon safe ne ya sauƙi na yaushe? Na yamma. Duk wannan jahiliya ce. To matsalar da muke addini sai a ce wannan ɗan gari ne.
Ko kuma a ce a'a, yana da babban mukami, in muka jawo masu manyan mukami za mu yi nasara. Wallahi ba haka annabi ya da'awa ba. Wanda ya karɓa, shi yasa Bilalu ya fi Abu Jahal daraja a wajen manzon Allah. Shi Bilalu mumini ne. Annabi ya yi aiki da Bilal kafaɗa da kafaɗa, bai kalli baƙinsa ba, bai kalli afirkancin shi ba, bai kalli a'a talaka ba ne, bai kalli bawa ba ne. Abinda manzon Allah ya duba imanin Bilal da kuma cancantar Bilal. Abinda aka duba wajen Abu Jahal a matsayinsa na Balarabe ba Ƙuraishe, an duba an ga maƙiyin Allah ne, arni. Ana ganewa? Amma yanzu ƙiri-ƙiri sai a ɗauko muku mutumin da bai san addini ba, musamman a ƙungiyarmu ta Izala. Ka san mu muna faɗa abin da ya dame mu. Je ka, kafin ma ka kai ƙaran mu, ƙasar ya riga ka. Je ka kai mu. Ba ba haka ba? Ba bari za mu yi ba. Ai mana faɗa ne, gobe mu ci gaba. Ana gane matsala? Yawwa, ita gaskiya mai sunanta? Ba a shugabantar da mutum don ɗan gari ne. Ba a shugaba da ɗan gari akan ci gari. Ina so in ga wannan aya a inda ta ɓullo, ni ma in fahimce ta. In dai ba aya ba ce, ba hadisi ba ne, to ka watsar da ita. Ka je ka duba tarihin manzan Allah. Ku karanta tarihi in shi'tum, iqra'u tarikh. Da aka je bayan rasuwar manzan Allah, me yasa ba a ce dan Madina ya zo ya riƙe shugabanci ba? A shine dan gari. Muhajiri, ga sunan shi ma muhajiri. Qur'ani ma kira shi muhajiri. Ya nuna menene shi? Baƙo ne, amma da yake cancanta ake bi, sai aka bi cancanta, ba a samu nasara ba. To ku daina kawo mana gargajiya cikin sunna. Bai yiwuwa ce wane dan yana da mukami a gwamnati, ko ko dan wane babba ne, ko ko dan wane kaza ne, idan aka hada da shi za a yi nasara. Tun da wayan ku zai ba ku nasara, ku gwada ku gan za ku samu nasara. In dai wayo zai ba ku nasara, ya ba ku. Ba inda wayo ke ba da nasara. Bin Allah da bin Annabi Muhammad su ne dalilan da ke kawo nasara. Ana ganewa? Ka karanta wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi har zuwa ƙarshe. Magana ce ta imani ake, magana ce ta aiki ake. Ina baƙin cikin in ga an ɗauko mutumin da yake, ban san faɗin kalma amma sunan kenan, jahili. Ana ganewa? A ɗora shi kan malamai yana daka musu tsawa kuma da sunan sunna. Kai, wannan ba sunnan annabi bace, sai dai ta shaidan. Wanda bai san gabas ba, bai san yamma ba, shi zai riƙa dakawa malamai tsawa, wai shi nan babban su ne. Wai nan duk siyasa ce ta cin nasara. Hai lalle kenan kafi annabi iya siyasa, ko ba haka ba? Ka je ka duba yadda annabi yake yi, ka karanta tarihi. Kuma wannan magana ba ma daina faɗinta, daga ita ana kallanta a gane cewa wannan tafiyar tamu akwai kurakurai. Kuma dama kullukum mai khata'un wa hadha min al khata'i. Wannan kuskure ne. Ana ganewa? Wannan kuskure musamman harkar ilimi. Ina mamakin wanda bai da ilimi, wai shi zai ja masu ilimi, sai dai kai su halaka. Wallahi sai mun gyara, mu gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara. Yawwa, kai kuma mai zuwa ba da labari, na'ura ma ta riga ka. Mu je karatu. Yake cewa manzon mu Annabi Muhammad bai ɗora sahabbansa su zama 'yan jarida, su zama likitoci, su koyi siyasa, su koyi kaza ba, hatta ya kuna li da'awatihi thiqal, ko har da'awar shi ta samu thiqal. Nan muka tsaya tsakiyar karatu, karatun faɗuwa ya tsakiya, an gani? Hatta ya kuna li da'awatihi thiqal. Am rabbahum bi tauhidi, shin annabi ya ɗora sahabbansa ne wajen siyasa, ya tura su ne aikin jarida, aikin injiniyanci, ta yadda zai samu ƙarfi a da'awarsa, ko ko annabi ya tarbiyyantar da sahabbansa ne da tauhidi? Wani annabi yayi? Me ya ba su? Tauhidi. Sannan wasaqahumul qur'anal majid, annabi ya shayar da sahabbansa alqur'ani. Idan mutane suka sha alqur'ani suka ƙoshi, wallahi duk inda aka ja su za su bi. Idan aka ce za a ba da kuɗi a yi addini, su ne farkon bayarwa. Idan aka ce jihadi za a, su ne a gaba. Idan aka ce amana za a riƙe, su ne a gaba. Alƙur'ani shine in ya ajiye magana tun shekaran jiya ita ce, jiya ita ce, yau ita ce, gobe ma ita za ka samu. Shi yasa Allah ta'ala tun daga nan duniya za ka gane ina ka dosa. Eh, Ana gane wannan ai. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Allah ta'ala ya ce wanda ya ji tsoron radda za a tsaye da shi a gaban ubangijinsa, dalilin tsoron ne wa naha nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa bin abin da take so, fa innal jannata hiyal ma'awa, wannan aljanna ce makomarsa. Wa amma man ɗaga, wanda ya ƙetare iyaka, wa atharal hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya, fa innal jahima hiyal ma'awa. Kai daga nan zaka gane ina ka nufa. Sunanka ne kawai ba a kira ba a aljanna, sunanka ne kawai ba a kira ba a wuta, amma kai ka san aikin da kake yi. Kana cikin wa nahan nafsa anil hawa, ko kana cikin wa amma man daga, ko ba haka ba? Amma bayanin gashi a fili. Idan alqur'ani yana magana sai Allah ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Allah zai ce wannan alqur'anin tunatarwa ne ga wanda yake da zuciya, liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya. Nan cikin mu waye bai da zuciya? Shi abin da ake nufi liman kana lahu qalbun hayyun, wanda yake da zuciya rayayya, kamar yadda ka san ƙasa rayayya tana karɓar shuka, haka zuciya rayayya tana karɓar alƙur'ani. To inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Wa'azin kadai Allah ce ba ga kowa ba ne, ga wanda yake da rayayyar zuciya. Kuma lokacin da ake magana Qur'ani ya mai da hankali ya saurara, sannan hankalinsa na kan abin da ake yi. Jama'a muna gane wannan? In ka koma za ga duk an zubar da munafukai, an zubar da kaza, an zubar da kaza. Don haka ya jama'a, manzon mu Annabi Muhammad ga aikin da yayi. Idan ɗaliban ilimi za ku tashi ku karantar da mutane, ku tashi. To kaji duk abin da za mu yi wallahi bai taɓa kawo sauyi sai da mu koma alkitabu wa sunna, kuma ba da magana ba, da aiki da gaske. Da yawa na sha ba mu misali a wannan majalisi, ayoyin da ba mu aiki da su cikin Ƙur'ani su suka fi yawa, wanda ba ruwanmu da su. Ayoyin da ba ruwanmu da su, iyakacinmu da su ƙira'a. Ita ko ƙira'a ba ta amfanar da kai da komi sai lokacin da kai aiki. So don haka mu ji sahabbai wa qamu wa qama wa qamu ma'ahu. Don haka da sahabbai suka sha tauhidi, suka sha ƙur'ani, annabi yana zabura ya tashi tafi aiki, sahabbai suka biyo shi. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layli. Ubangijinka lalle yana sane kana qiyamul laili tun 1/3 dare, kana yawan qiyamul laili, wa nisfuhu, wani lokaci rabin sa, wani lokaci wato sulusin daren. Sai ya ce wa ta'ifatun min wato ko min allazina amanu, wato min allazina ma'aka, da wasu al'umma ta'ifa wadda ke tare da kai. Annabi ya zo ya kabbara nafila, sahabbai su kabbara nafila. Mun gane magana? Lokacin da annabi ya kabbara doguwar nafila, ɗaya daga cikin sahabbai ya ce hanna kusa in sallame. Shi ma ya kabbara ya bi annabi. Ya ga an shafe bakara, an shiga nisa'i, ya ce to ikon Allah, kila a can za a sauke. Sai ga an dawo Ali Imran. Ana ganewa? Ya ce haka na daure aka yi abin da aka yi. Shi ya sa sahabbai imaninsu na gaske ne. Mafi yawa abubuwa da yawa tsakani ga Allah imanin mujabu ne. Magana ba musu kuma ba ta da daɗi, amma haka take. Sai aiki ya taso ka gane imanin mujabu ne, saboda ba abin da muke iya wa addinin banda magana. Hatta ma yau kana so ka faɗi abin da yake gaskiya, kana jin tsoron munafukai. Ba haka ake ba? Eh, wannan a cikin sunna kenan. Ka ƙyale yan bid'a da matsalar su, mu ji da kanmu ma. Addinin ma kana so ka faɗe shi a yadda yake, kana tsoro. Yanzu wani yana iya zuwa ya ce na ce haramun ne shiga siyasa. Ni abin da nake faɗa shine ba za a taɓa cin nasara ba da siyasa har ranar tashin alƙiyama. Ba za a ci nasara ba. Idan kuke da likitocin duniya da injiniyoyin duniya da sojojin duniya, komai kuke da shi, ba za ku yi nasara ba sai kuna da imani. To a tarbiyyanci mutane akan me? Akan imani. Shine abin da karatu ya tabbatar.
Kenan yanzu wannan yana nuna mana kowa nan ya tashi ya je ya buɗe makaranta. Wani zai ce na aibe da karatu. Abubakar Allah ya ƙara masa yadda. Ran da ya musulunta, ran nan ya tafi ya zo da mutum biyar cikin al'ashiratul mubashirin bil janna. Abinda kawai ya iya, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Amma ya ji a jikinsa cewa yana da rawar da zai taka ya taya annabi aiki. Nan take ya fita ya zo da mutum biyar, su Uthmanu, su Abdurrahman na Auf, haka an tayo da su cikin addini. Da musulmin kaɗai manzan Allah ne. Khadija ta shiga ciki, biyu kenan. Aliyu dan Abi Talib ya shiga, Abubakar ya shiga, musulman hadda manzan Allah ba kai guda biyar ba, hadda annabin karan kansa. Amma sai gashi rana ɗaya Abubakar ya yi aiki tukuru, yawan musulmi ya ƙaru daga huɗu ya koma kusan tara rana ɗaya. Aiki tukuru. Mu duba Abu Dharr Ghifari, wanda ya tashi a unguwa ta 'yan fashi, garinsu gaba ɗaya babba da yaro kowa ɗan fashi ne, kowa ɗan ta'adda ne. Ba mai bin garinsa ya wuce sai sun ƙwace mai kuɗi, ko ka ba su ko su kwata. Wannan duk mun san tarihin nan. Da ya musulunta bai tsaya dogon karatu ba, ya ga cewa kai a tsaya ana nuku-nuku a musulunci abin bai yi, ya je ya bayyana abin da zai bayyana ya sha kashi. Duk mun san wannan tarihi. Ya ce annabi ya bashi izini yana so ya je ya da'awa. Ya koya wata nawa ya yi wajen manzon Allah, wace jami'a ya gama? Kowa yanzu so yake ya gama digirori a riƙa cewa daktawa ne, a yi haƙuri abin ba daɗi, ai ta digirori ga aiki ƙasa. Kuma mutum ya dawo ya ƙi koyar da ƙanana, yanzu yana koyar da 'yan jami'a. Mafi yawa haka muka koma, aikin gashi a ƙasa a zube amma ba a yin sa. Wannan Abu Dharr Ghifari wace jami'a ya gama, wane yawan karatu ya yi? Amma da ya koma garinsu ya dawo shi kadai, gaba ɗaya ya juyar da ƙabilarsa zuwa ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bai ƙyale makwabciyar ƙabilar ba, ƙabilar Aslam, banda ƙabilar Banu Gifar, sai da ya haɗa da ƙabilar Aslam, ita ma ya antayo da ita cikin musulunci. Ana Madina wata rana aka hango ƙura tana tashi, an yi tsammanin yaƙi aka kawo manzan Allah. Sojoji iya ganin idonka, dawaki da masu tafiya a ƙasa, har an fara shirin yaƙi. Sai aka ji suna Allahu akbar, Allahu akbar. Ce to duk yadda aka yi waɗannan namu ne, wata nasara ce daga Allah. Da aka matso kusa sai annabi ya ga almajirinsa ne Abu Zarr Gifari, shi yayi wannan aikin. Tambaya, ma za qaddamta lidinillah, kai wace gudunmuwa ka ba musulunci? Mafi yawan aikinmu shine tsegumi da suna malita, mutane da gemu amma sai tsegumi. Ya kamata kana da gemu ka ji kunya gulma, ko ba haka ba? A to kana da gemu kai gulma, sunanka ba magulmaci ba? A to gemu daban gulmarka daban. Sai a kiyaye, a daina gulman mana. Amma in kai za an faɗa ce yana da geme geme da shi amma magulmaci ne. Ya gemun ka bai hana mu faɗe ka, mu ce ga ka da gemu amma magulmaci ne kai. Ba ka da aiki sai gulma, wane ya ce, wane ya yi. Kai malam nan ba ka da aikin yi ne. Idan mutum na da aikin yi bai shiga sana'a gulma, in dai yana da aiki. Kar a same ka sai a wuri biyu, wajen ƙoƙarin sanin Ubangijinka da bauta masa, ko kuma a same ka wurin neman na kanka. Ka je ka shagaltar da kanka da kiwon kifi ko kiwon kaji ko wata sana'a. Da ka baro masallaci wurin ibada kana wajen me? Wajen sana'arka. Baka huta da gulma ba? Akwai inda suke ba musuluncin nan wahala irin munafukai da mugulmata. Eh? Wai mutum sai je ya zauna karatun da kai na awa ɗaya sai yanki sakan 20 ko sakan 15 sai ya tura ma wani, ce ka ji abin da yake cewa akan ku, a mai raddi. Allahu akbar. Ba haka suke yi ba? Shi kuma wanda ake tura ma da yake ɗan uwansa ne, shi ma wawan ne, ba zai ce a turo min karatun duka ba. Sai je kafa abin tunda ba ikhlasi, ba yi dan Allah. Ce to na ji wani ya ce kaza a wani kaset, don haka zan mai raddi. Ba waɗanda ke fitowa duniya suna cin mutuncin malamansu, suna cin mutuncin juna irin Ahlus sunna. Yaro ƙarami, yaro ƙarami bai shekara 25 ba, ya je sai zai raddi ga waɗanda su suka fara ƙungiyar nan shekara sama da 40 da su aka fara. Ba haka ake ba? Wai yana mai raddi saboda kawai ya faɗi magana saɓanin ra'ayinsa.
Wannan rashin kunya Ahlus sunna ake samu. In an faɗa ku ce an ce rashin kunya, ba mu da rashin kunya ne? An faɗa an ce cikinmu ake samun rashin kunya, kuma gaskiya ce. Wayancan ai muna gani kwaɓa malaman su za su. Kwanan nan wani ya tafi Ghana ya dawo ya wata kwaɓa, wai za a iya ganin Allah. Za a iya ganin Allah zahiri. A can Ghana yau kwaɓar midiya ta kwaso mana ita da guguwa ta nan da ita. Wani ɗan ɗariƙa wai za a iya ganin Allah zahiri. Eh, wai a hankalce za a iya ganin Allah. Eh, ba abu ba ne da ya koru, za a iya ganin Allah. Amma duk da haka aka samu wani shi kuma wani yana kare shi, yana tawili da kwane-kwane, yana son sai ya kare wannan ilimin. Kuma ba haka ba ne, kuskure kawai kuskure ne. Saboda yadda suke dafa wa juna. Yanzu menene matsala idan mutum ya kuskure, ka nemi cikin Ahlus sunna da Ahlus sunna, ka nemi wayarsa, ka ce na ji ka faɗa abu kaza, ina ganin ba daidai ba ne, ko za ka je ka gyara? Bai fi mutunci ba? Inda ana yi dan Allah kenan. Amma da yawa ba dan Allah ake ba. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan da yake nan ya ce wallazi yustaghrabu fi hadha manhaji, abun mamaki a irin wannan manhaji na masu irin wannan tunani, huwa al-ihtimamu bi siyasa. An fi damuwa da siyasa. Kuna gane maganar mala? An fi damuwa da me? Da siyasa. Wal iktisadi, an fi damuwa da neman kuɗi. Wa ihmali ta'allumi al-aqida, an yi sako-sako, an yi laushi da koyan aƙida. Yaya muke? Kun gane maganar yanzu? Yanzu menene ya fi damun mu? 2027 ko tauhidi? Eh? 2027 shi ya fi damun mu koko tauhidi? Ku duba yanda ƙasan nan, ku riƙa lura duk shekara ku ga yanda adadin 'yan shi'a yake ƙaruwa. Kuna lura? Adadin 'yan shi'a ƙaruwa yake yi, suna fito da sabbin dabaru, suna haifarwa al'umma da matsala. Amma Ahlus sunna muna na a wuri ɗaya. Alhali wannan haɗari ne, ko a tare shi ko wata rana ya tare mu, cikin biyu za a yi ɗaya. Haɗarin 'yan shi'a ko dai mu tare shi ko shi ya tare mu wata rana, amma cikin biyu za a yi ɗaya. Wa'annan da kake gani. To amma duba mana me ake a kai? Menene abin da muke yi a kai? Alal haƙiƙa su ke shiga ƙauye. Wallahi jama'a, da yawanmu masu da'awar sunna in aka sa wa'azi a ƙauye ba ma zuwa, sai idan za a yi wa'azi cikin birni, musamman wurin ya shafi wurin manya, sai ka ga wanda ma ka manta da shi ya daɗe bai zo wa'azi ba, sai ka gan shi. Amma inda wahalar take a ƙauye ba ka ganin mu. Mu gaya kanmu gaskiya, ba fa wa'azi ba ne mai daɗi wannan, ko ba ku gane ba? Amma dai mu ji haka nan. To kaji, ai magani ba daɗi. In ka ji magani da daɗi ba wani maganin kirki ba ne, ko ba haka ba? In dai magani ne, ya ba daɗi. To kaji, musamman 'yan uwana mutanen ƙauye sun san haka. Magani dai ka san bai da daɗi. To mu sha haka nan. An fi damuwa da siyasa da kasuwanci da yin sako-sako da aƙida wal irtiqa'i bi ahwalin nas al imaniyya. An fi yin sako-sako da ɗaga zukatan mutane, ɗaga imanin mutane. Muna gane wannan jama'a? Wani abun ba ka gane yadda kake sai ka je wani wuri. Yanzu akwai waɗanda za ka tashi daga nan ka je inda suke, kai da kanka daga ganin su ka san sun fi ka imani. Zahiri na gwada maka saboda aikinsu sun maka nisa a abin da ya shafi imani. Da ka je za ka ga haka, kuma ba zamanin sahabbai suke rayuwa ba. Mun yi wa'azi a wani masallaci yau kwana nawa a Kaduna ne, bai wuce kwana 2 3 ba ina jin ko kwana nawa kenan, bai daɗe ba dai cikin satin nan, ina ga kamar Lahadi kenan zai kama Lahadi. Ni dai na san mun bar masallacin ƙarfe 11, kuma 11 aka kwaɗa kiran sallah. Cikin almajiran malam 11 aka kwaɗa kiran sallah kuma aka yi sallar isha'i, kuma tun magariba ake yi. Wala Allah wasu sun gani a social media. Sama mutum yana mutsu mutsu tunda ba kallon TV ake ba, ko ba haka ba, ba taron siyasa ake ba. A yi sallah ana huɗu ba, ana bayanin addini a huɗu ba, an ɗan samu an matsa mutane na awa guda, a ɗan matsa mutane na wannan awa guda a gaya musu addini, sai wani ya riƙa maka haka. Ko ba haka ba? Idan ka isa ka je wajen malam kai haka. Ga mutane zaune, ga mace zaune ba ta yi haka ba. In kai ka lalace sai ka je ka yi. Abin yana bani mamaki. Ranar sallah tashi za a yi mana idi na huɗu ba, huɗu ba idi bai wuce minti 15 ba, duk mu fashe mu watse. Mun je da wani mun sallah a gida, ga an yi sallar idi an sallame, kowa a zaune, an shirya hankali kwance, 'yan midiya sun shirya kayansu, an shirya komi hankali kwance. Aka yi huduban nan sai da aka gama aka yi addu'a aka sallami kowa kafin aka tashi. Ya ce wai dan haka ake? Na ce ko wace shekara haka ake, amma aikin ba yau aka fara ba, sai da aka zauna da mutane aka ba su tarbiyya. Ko ba haka ba? Yawwa, nan wurin da aka yadda ilimi ne gaba, ba wani ya zo ce shi ne kaza ba, ni ne ɗan gari, ni na fi ku kuɗi, ni ne babban ku, ko ni na fi ku a ko me ke gare ka, zo ka zauna a ƙasa. Al'ilmu ya alu wala yu'la alai. Haka ake, in za ka bi ka bi, in ba ka bi tashi ka tafi. To kaji kullum muna in za mu yi addinin nan mu za mu yi, ba za ka gane addini ba ne gatanka wallahi sai ka shiga kabari. Wallahi jama'a, wannan addinin ba ka gane shi ne kai, shi ne mutuncinka sai ka shiga kabari. Lokacin tsohuwar rigar ka baro ta duniya, ɗan tsumman gidanka shi ma ka tsallake ka bashi, matarka da kake takama duk ka tsallako ka ba su, duk abin da kake. Wannan addinin da ake ka zauna ka yi, kana cikin kabari za ka riƙa cewa ina ma da na sani da na yi abin da ya fi haka, da na sani da na yi abin da ya fi haka. A kabari ba matarka bace gatanka, ba agogonka ba ne, ba takalminka ba ne, ba rigarka bace, ba hularka bace, duk abin da ka sani ba muƙaminka ba ne, ba abin da yake zama maka gata a kabari sai addini. Ya kamata mu yi wasa da shi, mu san abin da muke yi. Illa dai kullum ne na wasiyan mala za mu bai ce nan dai masallacinmu ne, can ko ba naku ba ne, ku bi a hankali a tafi. Ce to shi kenan, ko ba haka ba? Ce nan masallacinmu ne, can kuma ba namu ba ne. Amma dai tabbas in za ka yi addini sai ka ɗauka kana rayuwa don addini, ba addini yana bin ka ba ne. Wannan karatu ba sai za a fahimce shi ba. Wato kai kana rayuwa ne don addini. Wata rana ai sallah ƙarfe 9:30, wata ran 10, wata ran 11, yanda ya kama. Kuma ina za ka? Kama huta da gulma. Idan an tashi ƙarfe 10 da kaje sai abinci, sai abinci, sai bacci. Ana ganewa? Allah ya gyara zuciyarmu. Yake cewa yadda za a daga imanin mutane wa tarbiyyati alal bazal, a tarbiyyantar da mutane akan ba da dukiya, ba da dukiya. Mana misali ko mu ce Usman ɗan Affan, mu duba mu gani fa, mutum ɗaya ne. Annabi ya ce muna da wani baƙin ciki da ya dame mu, musamman ne a ce ba Yahude kaɗai ke da rijiya, wa zai sai mana rijiyan nan ya raba mu da baƙin ciki? Usmanu bai yi hayaniya ba, ya zama jikinsa ya je. Ranar neman kuɗi ta zo, yaro nemi kuɗi tun abin saye bai zo ba. Ya shiga ya ɗauko kuɗi, ba Yahudiya sai da mun rijiya. Duk mun san yadda aka yi. Har yanzu wannan rijiya tana nan, an maida ta gidan bottle water, Bi'iru Usman. Har yanzu rijiyar ta zama kamfani, shekara 1400 da yankai, yanzu kamfani ne a Saudiya. Mun je cikin wannan rijiya, wajen wannan rijiya da take da wannan kamfani, mun yi program, Bi'iru Usman. Ana ganewa? Ɗaya daga cikin matan kalifofi, karkace maza kaɗai ke addini, hada mata masu rai masu amfani. Ta ga yadda mutane in suka zo hududul haram aikin hajji, ba ruwan wanka, ba ruwan sha, ba ruwan alwala. Ta ce me ke faruwa? Aka ce nan eriyan Makka ba ruwa ai.
Ta ce ikon Allah. A lokacin gwamnati tana Iraki. Ta ce a nemo mata duk wani ƙwararren injiniya, ya za a yi a makalo ruwa a nan gurin, ruwa ya taso daga can sai ya iso nan gurin ya wadata a sha a yi wanka. Shirin ke daɗe, abin ba ƙaramin magana ba ce. Ta ce ni ce ɗiyar khalifa, matar khalifa, ƙanwar khalifa, akwai abin a hannu, a ci gaba da yi ko zan koma ban da shi sai na ga bayan aikin. Ƙarshe aikin an zo gab da Makka, sai da ruwan ya zo gab da Makka, ɗan ƙwandalolinta ya ƙare, sai da ta ci bashi ta ƙarasa wannan aikin. Mutum guda. A tarbiyyatu alal bazal, a tarbiyyantar da mutum akan iya cirewa a bayar, ko ba haka ba? An tarbiyyantu za a iya badawa. Haka ta yi. Yanzu wannan wurin da ta yi na ruwa ya koma kamfani, Allah ya sa mata albarka. Bai mutu ba, yana nan ya koma kamfanin ruwa. Shine zaka ga ana ta ba mahajjata ruwa kyauta, duk daga irin dukiyar wa'annan mutanen ne masu zuciya mai kyau. Ina mutumin da ya ba da taimakon tukunya ta koma kamfani? Tukunya ya ɗauka ya bayar, ana neman taimako bai da abin da zai ba da, sai ce aiko yana da wata tukunya bari ya ba da ta saboda Allah. Tukunya da yake Allah ya duba zuciyan ya ga don Allah ya yi wannan tukunya, a yi haya, a yi aiki, a ba da kuɗi, a yi amfani da ita a samu kuɗi. Wannan tukunya sai da ta koma yanzu kamfani ne da yake ɗaukar nauyin limamai da ladanai da malamai masu da'awa. Tukunya. A tarbiyyatu alal bazal, abin da Allah ya baka ka bayar. Ina matar da ta ga za a tafi yaƙi, ta duba ta ga duk duniya ba ta da komi da za ta bayar, gashi ko ana kirarin a bayar, sai ta nemi wuka ta kama gashin kanta ta yanke, ta kulla gashin ta ce gashi a ɗaura doki ko sirdin doki a ɗaure da wannan gashin da Allah ya bani, ni ma na ba da ta gudunmuwa. Idan za mu ta kawo misali wallahi sai gari ya waye. Suna nan bajaja. Tarbiyya alal bazali, tarbiyya alal bazal. Ka duba yawan mu yanzu, na wani sai ya ba da shawara, muna so mu yi aikin masallaci, sai ya ce mu rubuta ma Kuwait Embassy. Kaga wannan shawara ta ka bi isa makulta, a tir da wannan shawara. Kuwait su ki ɗan, wato ƴan Kuwait ɗan aljanna ne kenan, kai ba aljanna kake nema ba. To mu ba ruwanmu da Kuwait Embassy ko Saudi Embassy, mu ne za mu ba da kuɗin. Kai mu baƙaƙe da mu aka ɗauko tafiyan nan, ka je ka duba tarihin baƙaƙe. Mu baƙaƙen fata da mu aka fara kuma da mu aka ƙare. Bai yiwa yau ka cire mu ka mai da mu 'yan Allah ya baku mu samu. Wai mutum zai je waje kaza, mu rubuta takarda, Allahu akbar, a taimake mu. Mala idan Allah ya baka 'ya'ya ma'aikata, wannan masallacin da muke ciki ba ana cewa masallacin Almuntada ba? Su waye Almuntadan nan? Wasu yara ne matasa ƙwara uku, musulunta suka yi, suka ga cewa me za su yi wa musulunci, sai suka kafa ƙungiya suna tara 100 kwabo. Abin har ya ƙarfi, ku dai ku sa ikhlasi, har ya zama abin da ya zama. Irin wannan masallacin guda 5 suka gina a Abuja. Kowace jiha a Najeriya suna da shi, kowace jiha a Najeriya suna da shi, sannan kowace ƙasa Afirka suna da irin wannan masallatan da suka giggina. Bahaushe ce na zaune bai gagari ba, in za ka tashi ka tashi, mu tashi mu yi aiki. Idan shaidan ya gaba ma'aikata ba ne mu sai ba mu aikin gulma, sai mu ta yi a madadinsa. Amma in muka tashi tsaye za mu yi aiki. Usman na Affan, ka duba irin gudunmuwar da ya bayar. Abubakar ne Siddiqu, Abdurrahman dan Auf, suna nan da yawa, wa gairuhum wa gairuhum. A zuwa na neman taimako, wani ya ba da zobe, wani zobe zai bayar, wani riga zai bayar, wani takobinsa zai bayar. Ka duba nan masallacin nan, a tambaye ka tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah baka iya ba da buhun siminti? Baka fi ƙarfin buhun siminti ba tsakaninka da Allah, ba tsakaninka da mai wa'azi ba, tsakaninka da wa? Da Allah. Buhun siminti 8,000, eh, baka fi ƙarfinsa ba. Idan kana iya ba da buhun siminti naira 8,000, yanzu nan masallacin ba mu fi buhun siminti 200 ba. Kuna fahimta? Ba mu fi ƙarfinsa ba. Amma za a kewaye makabarta da bulo, wai sai a waye gari wai a rubuta Alhaji ne. Kamata ya zo ya ga kun gama.
Ku ɗan taimaka mai ya ɗan liƙa abin da zai liƙa, kun yi nisa. Abin fa ba daɗi, kuma na faɗa na ce ba daɗi, amma mu karɓa haka nan. To mu je wa tarbiyyati alal bazali wal jihad, da yin jihadi. Wannan kalma an riga an yi jana'izarta, duk mun burne ta da munafuncin mu. Da kayan magana ce ai na daga cikin masu jihadi, masu kira jihadi. Wallahi in dai za a cire kalmar jihadi a musulunci, wallahi musulunci ya gama rushewa. Jihadi yana nan har ranar tashi alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hijrata ba'da al-fatih, bayan cin Maka da yaki ba sauran hijira. Amma da yake jihadi yana nan sai ce walakin jihadun wa niyyatun. Walakin yana nan farkon Riyadu Salihina, walakin jihadun wa niyyatun. Da aka jihadi yana nan. Kuma wannan irin mugayen gwamnatocin da kake gani ko, wallahi in ba da jihadi ba ya kau da su. Eh, idan mun cire munafunci wannan ce gaskiyar. Amma in za a yi munafunci to a ci gaba da yi. Amma in gaskiya ake nema tsantsanta, dole sai an yi jihadi za a iya kau da waɗannan maɓarnatan. Duk dubararka, duk ta inda ka bullo sun riga ka, ba za ka samu nasara kansu ba. Wannan dai hanyar da aka shimfiɗa mana ita ce za a bi, sai a kakkaɓar da su, sai a kafa abin da za a kafa. To kaji, amma kuma ba hauka ba, jihadi daban hauka daban. Irin na Boko Haram ba jihadi ba ne, hauka ne. Shi yasa ga sun sa ɗan wiwi gaba, Shekau ya sha wiwi ka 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 ita, kaga wannan ɗan wiwi ne. An lura, ana neman natsatsen mutum wanda zai iya jagoranta al'umma kan ilimi. Ka je ka karanta tarihin Shehu Usman Fodiyo. Lokacin ɗan Fodiyo da ya fara jihadin nan shekaransa nawa? Ku je ku duba. Wani abin da ke ban mamaki, anya musulmi sun san tarihin addinin su? To mu je. Wa hubbul istishhadi, da son yin shahada. Son yin shahada, son mutuwa domin addini. Wane ne ɗaya daga cikin sahabbai da aka je za a yi wancan yaƙi? Wato ni in rasa ma wai wani ɓangaren za ka ba da misali. Wannan dai yaƙi da aka yi na wane ne? Musailamatul Kazzab. Ya duba ya ga kafirai sun ninka su ninkin baninki. Sai wani ba da shawara ce mu aika wurin manzo Allah aiko mana da ƙarin sojoji, waɗannan mutanen ba ma iya tunkarar su. Sai ce a'a, ba za mu aika sojoji ba. Mu ɗin nan ba sharaɗi ba ne mu yi yaƙi don mu yi nasara. Eh, ba muna yaƙi ba ne don mu yi nasara, inna ma nuqatilu li hadha ad-din. Muna yaƙi ne don addinin nan ya kafu. Abin da ke gabanmu nake hangowa ɗayan biyu, inna ma hiya ihdal husnayaini, imma nasru wa imma shahada. Imma nasru wa imma shahada. Tsakani ga Allah yanzu kan ba mu san mutuwa. A yanzu kan ba mu san me? Ko kaɗan magana ta ba nan wani to mu je. Wallahi jama'a maganan nan ko yadda ba ku jin daɗin ta ne ba ban jin daɗin ta, amma gaskiya ce, ba ta da daɗi. Mu je kawai. Yake cewa wal ihtimamu bil ulum ko at-tajribiyya, da damuwa da aka yi da ilimin muka na tajriba, abubuwan da da ba su yanzu an gwada an gani. Misali abin da ake inventing kaza, kirkira kaza, to mun fi damuwa da wannan, a fito da ilimi kaza, a fito da technology kaza, mun fi damuwa da can. Wa ihmalul ulumi sharifa ash-shar'iyya, da yin ko in kula da ilmomi masu daraja na shari'a, su ne ilimin tauhidi ko wa kalimatuhum allati tataraddadu da'iman, da kalmomin da zaka ji 'yan duniya na yawan maimaitawa suna cewa nahnu nahtaju ila tabibil muslimi, ai ko muna buƙatar likita musulmi, ba mu da likitocin musulmi, gaskiya ne. Wal muhandisul muslim, kai muna buƙatar injiniya musulmi, wannan ba gaskiya ne. Mala cewa hadha haqqun, wannan gaskiya ne. Lakin sai dai inda gizo ke saka, hajatuna ila al-alimil muslimi, buƙatar mu zuwa ga malami musulmi, wal murabbil muslim, da mutumin da ke ba da tarbiyya musulmi, wal mujahidul muslim, da mai jihadi musulmi, ashaddu, shi muka fi buƙata. Sai an samu al'alimul muslimu, an samu almurabbil muslimu, an samu almujahidul muslimu, hankali zai kwanta a haifar da injiniya, a haifar da ɗabibu. Idan ba kwanciya hankali to ba a zauna ba ma bare a haifar da ɗabibu ɗin. Kun ji magana?
Ba a taɓa samun gari ya zauna lafiya ba sai an samu waɗanda suka sadaukar za su yi jihadi saboda Allah. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum, sai ce me, bi ba'din, sai ce me, lafasadati samawati wal ard. Ba dan Allah ya aiko wasu maza ba da suke tunkuɗe wasu maza. Idan aka samu yanzu irin waɗannan da suka hana mutane zaman lafiya, sun gane mutane sun zama mata ne. Amma inda mutane maza ne, wallahi zuwa za a yi a kamo su yadda ake kama kaza a kurki. Amma fa sai mazan gaske. Eh? Sai mazan gaske. Amma da suka gano cewa kai, waɗannan mutane ba rijalu ba ne, zukuru ne. Ka san akwai rijalu, akwai zukuru. Rijalu mazaje kenan, zukuru kuma sai jima'i. Za wa 'ya'ya. Ana ganewa? Wata baiwa Allah, mace mai kaman maza, da 'yan bindiga suka kama ta, suna yi wa mata fyaɗe. Wa'innan matsiyatan dajin suna wa mata fyaɗe, sama da namiji 10 sai ya bi ta kan mace ɗaya. Haka suke yi. Baka ga wani video clip ba, wata mata da suka kama, idan wannan ya je ya lalata da ita, sai wannan ce kai ma je ka yi, sai wannan ce, kuma suna yi ana ɗauka bidiyo, sai ya ba shi riƙon bindiga sai ya je yi wajen su uku zuwa huɗu, kowa sai da ya je yi. Kaga dabbobi, idan kana da imani babu yanda za a yi gabanka ya motsa a gaban wani namiji. A yadda iyayenmu suke da kunya, ko fitsari kake ji inga mutane wurin fitsarin bai fitowa. Bare a ce mutum har a wayi gari ya iya tada sha'awarsa ya biya bukatarsa gaban wani ɗa namiji yana kallonsa. Kai ka san wannan ya fita daga layin mutane ya shiga layin dabbobi. To sai suka zo kan wata mata da ta samu tarbiyya, aka ba ta waya ta magana da mijinta, ta faɗa mai abin da ake yi. Ta ce mai wane ka yi haƙuri, idan na baro wannan wurin da rai, to in na zo wajenka ba zan amfane ka ba, sannan kuma ba zan iya kallon kaina ba. Don haka ina baka haƙuri, ina fata mu haɗu a aljanna. Mace a yi lalata ta ƙi yadda, ƙarshe sai dai aka harbe ta. Ana ganewa? Haka nan an samu wani ɗa namiji, namijin gaske, rajulu. Wannan a Zamfara, ran da ya amarya, ran nan aka faɗo ɗakin, aka faɗo gidan, aka yi wulaƙanci. Daga ciki sai an yi lalata da amaryar. Ya ce a'a, sai dai in bayan ya tafi lahira. Kuma haka aka yi, sai dai bayan ya tafin. Mala akwai rijalu. Shi yasa da Allah ya tashi magana ya ce minal mu'minina rijalu. Rijalu kenan, ba zukuru ba, rijalu. Rijal. Don haka in za mu tashi tsaye mu tashi. Allah ya shar'anta jihadi ne don a kare masu rauni. Ka duba Suratun Nisa'i. Ba zan yi dogon karatu amma ka karanta Suratun Nisa. Allah ya ce ya shar'anta jihadi ne don a samu masu ƙarfi su kare masu rauni su zauna lafiya. Wannan abin da kake gani ba da gaske ake ba. Ana ganewa? Wani abu ne ake kawai da wata manufa, amma ba da gaske ake ba. Ka duba mutum nawa ne duka 'yan bindigan ka tara su, ƙwara nawa ne su duka gaba ɗayansu? Mutane sama da miliyan 200, sama da miliyan 300. A ce wasu 'yan tsiraru su hana zaman lafiya. Kai ka san ai akwai mai kawai akwai nau'i na hira ciki. Malam ya ce mun fi buƙatuwa zuwa ga malami musulmi, malami mai tarbiyya da kuma mai jihadi. Shi muka fi buƙata. To kaji, don haka fahimtar addini jama'a da aiki da karatu shi kadai zai iya canja halin da muke ciki. Fahimtar addini da aiki da karatu shi zai canja halin da muke ciki. Wannan yanayi da muke ciki bai faru haka nan ba, akwai dalili, akwai abin da ya kawo shi. Mu je mu yi dirasa mu san me ya kawo shi. Ba dama a buɗe baki a gaya wa mutane gaskiya, a faɗi addini, sai wani ya ji ba masa daidai ba saboda wata asabiya tashi. To dai ga karatun yana magana. Wannan kuma ita ce gaskiyar da Ko muna so ko ba ma so, haka dai take. Malam ya ce wa atruku radda ala hadha fikri, masu irin wannan tunani cewa mu tara likitoci, mu tara injiniyoyi, ce ba sai na musu raddi ba, zan ƙyale su, wato lisahibil ma'alimi wa dhilal, ga mai littafin al-ma'alim wa dhilal, Allah ya ji kansa da rahama. Yace haqiqatu ma yanbaghi an yata'ammala hal mu'minuna da'una ila Allah. Inji shi malamin ya fara magana kenan ko? Haƙiƙanin abin da ya dace muminai masu kira zuwa ga Allah su kula da shi, fi kulli ardin, a kowane gari, wa fi kulli jabalin, kowane dutse, annal wa fi kulli jilin, ko jilin ne yau sai ku riƙa gyara, a kowane jil, kowane generation, annal ma'arakata bainal mu'minina wa khusumihim, rigima da ke tsakaninmu da wanda ba mu ba, rigima ce ta mecece? Hiya fi samimiha ma'arakatu aqida, rigima ce ta me? Ta aqida. Kowane irin fada ana iya kawo ƙarshen sa banda fada guda ɗaya. In dai fada ne na aqida, ba ya da ƙarshe. Ba da za mu daidaita da Yahudawa, ba da za mu daidaita da Nasara, ba da za mu daidaita da duk wani mulhidi. Ka daina wani munafunci, kamar da wani ga ya fito kwanan nan yana cewa wai ba inda Qur'ani ya ce wa Kirista arni. Bayan Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya ce sun kafirta, sun zama arna waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne. Ai kaga an gama ko? Amma da yake yana neman yarda su kuma, walantar da ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kawai malam ka shirya ka shiga ciki, sai su yarda da kai. Hatta tattabi'a millatahum. Wai menene ma'ana arne da Kirista suke cewa ka a ce musu arne? Malam Albani, Allah ya ji kansa, yayi bayani, ce kalma arne kalma ce guda biyu. Ar ne bi ma'ana abin kyama ne, abin kyama ne, ba abin kyama ba ne. Wanda bai imani da Allah ba, idan baka kyamar Kirista, to dole ka kyamaci wanda ya ce an haifi Allah cikin jini. Wannan shine abin da addinin Kirista ya tsaye akai. A wajensu Jesus ba Allah ba ne, shi kuma an haifai ne cikin jini yadda aka haifi mutane, shi ma mutum ne aka haifai. Ko ba haka ba? Mace ta haifai. Don haka abin da suke faɗa akwai ƙazanta ciki. Abin da suke faɗa akwai ƙazanta. Da haka cewa arne ba zagi ba ne, ma'ana shi abin ƙyama ne, kuma tabbas abin ƙyama ne. Dalili kuwa bai imani da Allah ba. Amma mu ba zagin su muke ba. Amma mutum ya zo ya ɓata lokacinsa yana gaya muku wai a riƙa ce musu kaza, ana ce musu kaza, saboda dai ya burge su, ya shiga ƙungiyarsu ta interfaith. Ko ba haka ba? Ƙungiyar 'yan abin nan ɗin addini, 'yan barbaran addini, 'yan wahdatul abin nan adiyan. Bayan qul ya ayyuhal kafirun, ha malam, Allah Allah ne. Ka ce ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budu wala antum abidun. Har ƙarshe ka ce lakum dinukum, addinin ku daban, nawa daban. Ya ahlal kitabi, ka ce ya ku ahlal kitab, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Har aka ce wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Shi musuluncin nan guda ɗaya ne, in za ka yi ka yi, in ba ka yi ka yi mai ka bari, iyakarta kenan. Laisa bidarura idan shi ko Kirista ko wani arne ya mana abu mu sai mun masa. Ana ganewa? Laisa bidarura. Abin da ya yi mana na wani na kara a tunaninsa, wani zaka ga an mana mutuwa ya bi Muhammad makabarta, an birne da shi, suna bin Muhammad makabarta. Laisa bidarura mu kuma in an musu mutuwa mu je. Dan mu addinin mu komi ya ce ka yi ko kakka yi, sai mu duba mai addinin ya ce. Yanzu ba ina so in burge makwabcina ba, ko ba ina so in burge 'yan jarida ba, a'a, wa nake so in yarda da shi? Allah. Allahu wa rasuluhu a haqqu an yurduhu in kanu. Allah da manzo ne suka cancanta ka nemi yadda su in dai kai mumini ne.
Jama'a, muna gane wannan? Wannan kuma baya nuna mu yi faɗa da su. A'a, Annabi ya zauna da Yahudawa lafiya, Annabi ya zauna da Kirista lafiya, amma su daban, mu daban. Lakum dinukum waliya din. Addinin su daban. Wanda suka ce Allah ne a addinin su, mu a addinin mu mukamin sa bai kai Allah ba, mukami ne na manzan Allah. A cikin manzannin ma akwai guda huɗu a gabansa. Kuma a haka mu imani da wannan shine imani. Yin tawaye ga wannan yana kai bawa ga kafirci. Muna ganewa? Haka muke. Wanda zai zauna da mu ya zauna da mu akan haka. Suna nesa suna zaton muna bauta Annabi Muhammad, mu ba mu bautawa Annabi Muhammad. Hatta ma da aka zo wajen Annabi ana girmama shi, ana durƙusa mishi, ya ce a'a, la tatruni. Annabi ya ce kar ku rinka wato yi min fada, kuna kambama ni kamar yadda Nasara suka yi ta kambama Isa, ƙarshe suka ƙare da bauta masa. To ni ma in na bakku za ku ƙare da bauta mun, don haka kul kar ku yi. Saboda nan magana ake ta me? Aƙida. To malam sai yake bayani, ya ce abin da ya kamata a matsayinka na malami mai da'awa ka lura da shi, yaƙi ko faɗa da ke tsakaninmu da abokan zama, haƙiƙanin al'amari faɗa ne na aƙida. Faɗa ne na me? Na aƙida. Walaisa shay'an akhar alal itlaq, ba wani abu ba ne kai tsaye, faɗa ne na aƙida. Inna khusumahum la yankimuna minhum illa al-imana. Ba abin da suke ki a gurin mu sai imani. Anan zan yi mana wata magana. Lokacin da aka yi Muslim Muslim, kuna ganewa? A siyasa ko? Yadda muka ga an ɗauko abin tun farko mun san kawai shirme aka yi, ba kan gado. Amma abin da ya tunzura mu har muka ce ma a yi Muslim Muslim ɗin, wata mata fasto da ta fito take cewa su tara ƙuri'a su wuri ɗaya, su kada musulmi, su yi kaza, ta yi ta aibata musulunci. To mu kuma wanda ya taɓa musulunci ya ce musulunci kule, za mu ce masa mai cas. To kaji yadda aka yi. Inda sun kyala abin da wayanda suka kawo siyasar addini a Najeriya kiristoci ne. Mu da kawai muna zaɓen mutum ne don cancanta. To amma da muka ga haka ne muka ce to in dai haka ne to mu ma a yi haka, a gwada yawan. Eh, ai inda mun tare ƙarfin mu wuri ɗaya, ko an kasa mu 10 ba su kai kashi ɗaya ba. A zo Najeriya a yi census, wallahi musulmi a Najeriya sun fi kaso 70. Yarbawa, a Yarbawa fa musulmi sun fi yawa. In baka sani baka sani. Yarbawa musulmi su suka fi yawa. A jihohin Yarbawa jiha biyu ce kawai Kirista suka fi yawa. Sannan wannan jiha biyun da Kirista suka fi yawa bai wuce irin 55-45 ba, bai wuce 60-40 ba, a inda ma Kiristan suka fi yawa. Amma sauran jihohin shattana mala, yawan musulmin ya wuce yadda ake tsammani. Amma abin da zai baka mamaki, duk jihohin Yarbawa yanzu gaba ɗaya gwamnonin Kirista ne. Sun lallaba, sun lallaba, sun amshi abin. A yanzu da ake magana, ka je ka bincika. Guda ɗaya ne ina ga ya ɗan ba musulmi mataimaki, shi ma na ko ɗan uwan shi ne na jini, a yi ‘yar gida tuwo na maina. Ana ganewa? Don haka lokacin da abin da ya zaburar da mu, babu ko shakka surutun da wannan mace fasto take ta yi cewa a zaɓi mutum ɗaya su gwada mana kaza. Me za ka gwada mana a Najeriya? Eh? Matarka ɗaya, 'ya'yanka biyu, za ka kara da mu ne? Eh? Ato 1999 ni kaɗai ne, daga ni sai rigar jikina. Yanzu ko aƙalla a dainan garin ya kai mutum sama da 50 da ke ƙarƙashina. Ka kusan inda na ce su kaɗa ƙuri'a can za su kaɗa. To ka kiyaye ni. Ko ba haka ba? 1999 da aka yi zaɓe, ni kaɗai ne, ba kowa. Amma yanzu ba, kai ka san wane mutum, duk wanda ban yi da shi ya gama faɗuwa. E, ko ba haka ba? Ire-ire na muna da yawa. Abinda su waɗancan ba su gane ba, duk wanda ka gani musulmi bai da mace sama da ɗaya ba haka yi su ba.
Ko ba haka ba? Mu muke haihuwa, ku ba ku haihuwa. Mu muke da yawa, amma ki fito wata ya tsududu da ke kina gaya mutane wai a gwada mana, to ku gwada yawan mu gani. Bari ma ku gani nan gaba a tsaye da musulmin kirki. Mu ba musulun musulun muka kyamata ba, shi musulmin ne muke shakka akan musuluncin nashi. Shi da kuma matsalar mu. Yawa. Ana ganewa? Saboda mun ga a inda yake yadda ya fifita yanzu haka wannan arnan da ke mulki wannan ya ɗauko shi ya ɗora shi. Shi faɗan siyasa maslahar shi kawai yake kallo. An gane ai? Yawwa. Shi ma wannan gwanin da ko ga muna magana kan shi ba mun ce na ƙwarai ba ne. A'a, cewa muka shine akhafu dararaini. Dukkan su cuta ne, ba wani nagari. Sai dai kuma cuta biyu in ta haɗu gara gara wannan. Ai haka muka faɗa. Shi ma yanda wannan ya katobara ya aje arne, shi ma wannan haka ya taɓa katobara ya aje arne, in tonowa za a yi sai dai amma yanzu a rufe. Ko ba gane ba? A garinsa ya taɓa aje arne ya tafi. Mun fa taɓa samun ɗan siyasa a ƙasar nan. Ɗan siyasa aka mai wa yau za a ba shi mataimakin shugaban ƙasa ya ɗauki jihar mu ya ba arna. Saboda manufa malamai suka same shi, duk wanda yake da mutunci sai da ya samu bawan Allah nan. Aka ce ka manta da su kawai, ci gaba ya zo maka, kaza kaza kaza. Ya manta da su, ya ɗauki jihar nan ya damƙa makafirai. Ɗan tsakanin nan mun ji jiki, musulunci ya wahala. Sai kuma yanzu Allah ya mai da shi nisiyan mansiya. Yanzu wannan ɗan siyasan ko tunanin shi ma ba yi, bai da daraja a siyasa, bai da tasiri. Yadda ya mataimakin shugaban ƙasa ya kamata jihar tana hannunsa, amma yanzu haka ba kowa ba ne. Kuna ganewa? Musulunci shine izzaka. Walillahi li'izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Ko ba gane ba? Aka mai wa yau, me yasa ba a je an ɗauki na Katsina ba? Shi musulmi, mataimakinsa musulmi. Me yasa ba a ɗauka daga Borno ba? Me yasa ba a je Sokoto ba? Me yasa ba a je Kebbi ba? Ya ba a je Kano ba? Aka ce kai ake so, sai ka ce ni ban da cikakken lafiya, amma a ɗauko ɗan uwana na Sokoto. To amma da yake ba abin da ya dame su, bakin ciki ake mai kada ya girma, aiko bai girman ba, dan dai yanzu haka bai da wata daraja. Kwanan baya yayi sallar idi a unguwanmu nan tsallake, ya sallar idi wallahi ba a san ya zo ba, bai da daraja. Wallahi a nan nake jinjinawa tsohon gwamnan Sokoto Aminu Tambuwal, Aminu Tambuwal, Aminu Waziri Tambuwal. Lokacin da aka zo wannan firamarin, an ɗauki nauyin wancan ɗan murɗaɗɗen ya zo ya kada wannan musulmin. Sai wannan ya ga cewa in suka yi sakaci za su ji kunya. Yana son kujeran, amma ya haƙura ya ce ya ƙyale wa ɗan uwansa ya ci primary election. Don haka abin da abin nan Aminu Waziri Tambuwal ya yi wa musulmi ba ƙaramin abin a jinjina masa ba ne. Abinda muke nuna wa 'yan siyasar muke nan, su rabu da maslaha kansu su kalli maslaha Islama. Ba shi muke nuna musu ba. Dukkan 'yan siyasan mu da suna kallon maslahan musulunci ba maslaha kansu ba, za mu wayi gari a haka? Jama'a kuna gane matsalar nan? Mutanenmu ne ake fama da su. Saboda me? Malam ya ce mun fi buƙatan malami musulmi mai tarbiyya musulmi. Waɗannan 'yan siyasan namu kusan ka ce kakaf da wuya ka iya samun mai tarbiyya. Sai ka yi da gaske wanda musulunci ke tafiyar da shi. Idan musulunci lokacin da aka zo zaɓe cewa kai wayancan ku zo a haɗe nan wurin a yi abin da zai ƙwace mu da al'amarinmu, saura suka ce ba haka ba. Inda waɗancan suna da yawa da sun ci zaɓen. Saboda sun taɓuka, saboda mun rarraba gida uku ko huɗu. Ba haka muka yi ba? Wata magana ba za ta faɗu ba ne a nan, ba za ta faɗu ba, don ma dai muna rintsa ido, amma wata magana ba ta faɗuwa. Don haka mu abin da muke cewa shine musuluncin mu ya fi daraja. Duk wanda yake son mu ya so musuluncin mu. Idan ana so a yi musulun musulun, a nemo musulman ƙwarai, musulman da suka san darajar musulunci. Mu koken mu fa a nan yake, ku gane inda matsalar mu take. A nemi musulmin ƙwarai wanda duk abin da zai yi zai fifita musulunci akan ra'ayinsa, zai fifita musulunci akan siyasa, zai fifita musulunci akan yanki, zai fifita musulunci akan komi. Wannan shine abin da muke nema. Idan an yi irin wannan musulun musulun, madalla da shi. Idan ba a yi haka ba, ruwanmu da shi. Shi yasa muka tafi Kaduna muka yi musulun musulun. Ina ji ai duk kun ji.
A nan sama ba mu yi ba, amma a gida mun yi. Saboda wancan gefen mun leƙa mun ga babu ba alheri. Iya abin da muka fahimta kenan, sai muka rabu da su. So ba abin muke kyama dan an haɗa musulmi da musulmi ba, ba shine abin kyama ba. Amma musulman ƙwarai ne ko musulman riga? Ko ba haka ba? Musulman ƙwarai ne ko musulman riga? Abin da ba a yi ba lokacin arni, wallahi yanzu shi ake kawo lokacin musulman nan, kuma yana wucewa cikin sauƙi. Kaga wancan ai maganar luwaɗin nan da aka kawo, duka ɗaya mata ya kore ta. Sai ce abin bai daidai da mutane na ba. Bi ma'ana mutanen Najeriya ba za su karɓi wannan ba. Lokacin Jonathan ya ce lokacin mutanen shi ba za su karɓi luwaɗi ba da maɗigo, da haka a je wannan magana a batta kawai. Baturen da ya zo da abin ma aka yi ta ƙoƙarin ya gan shi, ya ƙi yadda ya gan shi. Wannan far ne, kuma dole mu masa adalci. Amma kuna musulmai, wai yanzu ana nan ana yan kwane-kwane, an ayi nan a shiga, ai abin ba wai maganar luwaɗi ba ne, kawai magana ce ta yarjejeniya. Tun da mun ce ba mu so, ya kamata a yi mai. To amma da yake ana da buƙata ta abin duniya, an ƙi haƙura. Wannan ita ce abin da ke damu mu ce to ina musuluncin da aka tallata? Ko ba haka ba? Ina yake? Wato karatun yana fito da kansa, sai ka ga abin alal ardil waƙi. Abin da ke tsakaninmu da su matsala ce ta aƙida, ka san wannan. Ba abin da yasa suke kin mu sai dan imaninmu. Wala yaskatuna minhum illa al-aqida. Ba abin da arna suke gudu a gun mu sai aqida. Innaha laysat ma'arakatan siyasiyya. Fada fa tsakaninmu da wanda ba musulmi ba, ba fada ba ne na siyasa, fada ne na aqida. Fada ne na me? Na aqida, ba fada ba ne na siyasa. Amma tsakani ga Allah, 'yan siyasanmu suna da ƙarancin manufa, ba sa koyi da Alhaji Aminu Kano, Allah ya ji kansa. Duk rigimar da Aminu Kano yake da Sardauna, da daddare sai ya je gidansa, a yi abu kaza, a yi abu kaza, a bar kaza don al'umman. Ina lokacin da wancan na ƙetaren zai keke kowaye ya zo a yi alliance a kada Shagari. Ku je ku duba tarihi. Daga ƙasarsa ya baro yana son ganin Aminu Kano, a haɗu da Aminu Kano a kayar da Shagari. Aminu Kano bai yadda ya gan shi ba. Gara Shagari, shi yasa Aminu Kano ya gaya wa mutanensa duk ku zaɓi Shagari. Saboda aƙida duk ku rabu da ku zaɓi Shagarin. Ana ganewa ai, da a ce wancan ya samu gara Shagarin ya samu, domin ɗan uwansa ne na addini. Kenan faɗan da ke tsakaninsu ba faɗa ba ne na me? Na siyasa, faɗa ne na me? Na aƙida. Abin da ke tsakanin kafirai da musulmai faɗa ne na aƙida. To da ya gane yanzu waye abokinsa a aƙida wannan, sai ya aje wancan sai ya ɗauki wannan. Da yake dai muna da mantuwa, karen da Sardauna yawa tarbiyya, karen gidan Sardauna Nzeogwu shi ya kashe Sardauna. Karen da Sardauna ya kiwata, shi yasa Balarabe ce san min kalbaka ya akulak. Ka ba karanka abinci ya ci ya tuttuƙe ki, wata ran ya canye ka. Ka ba karanka abinci, kai Balarabe, ka ba karanka abinci ya ci ya ƙiba, wata ran kai zai cinye. Shi ma kuskure ne Sardauna yi, ai Allah ya gaya masa, mantawa yi. Ba a kiwon arni. Shi yasa ba su kashe nasu ba, namu kare a kashe. Ka duba Tafawa Balewa fa ba a gano gawar Tafawa Balewa ba sai wajen kwana 3 zuwa 5. Har ya kumbura. A daji sun ja gawa a ƙasa, suka sa gawa a mota ana jan ta bisa kwalta. Ya yi kaca-kaca, ɗan abin da ya rage sun wurga a daji. Aka gano su ɗauki ƙusa su buga mai a kai. Wai waɗannan su ne masoyanka, saboda kai daƙiƙi ne. Eh, wai da su kake haɗa kai. Kai wa'annan mutanen kwanar da suka ya kamata ma ka bi wannan kwanan. In fa muka ce za mu yi karatun nan, za mu buɗe shi ne gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Idan da juyin mulki za a yi na gaskiya, duk wanda yake gwamnatin a kashe shi. Iya namu manyan arewa kaɗai aka kashe musulmai, su kaɗai aka kashe, sauran ba abin da ya same su. Dama manufar kenan. Don haka abin da ke tsakaninmu da su ma'araka ce wato ta aƙida, ba ma'araka siyasa ba. Wato wala ma'arakatun iktisadiyya, rigiman mu da su ba muna yin competition ba ne akan kasuwa. Wala ma'arakatun unsuriya, Ba rigima bace ake yi ta ɓangaren wai ƙabila ko yare, a'a. Walau kanat shay'an min hadha, da irin wannan ne a ce rigima ce ta bambancin yare ko a rigima ce ta kasuwanci, la sahula waqfuha, da za a iya dakatar da faɗan. Aw la sahula halla ishkalaha, da an iya warware matsalarta. Walakinnaha fi samimiha, in ka duba cikin matsalar, ma'arakatun aqida, wato ma'arakatu aqida, rigima ce ta aqida, imma kufurun wa imma imanu, ko dai kafirci ya nasara ko kuma imani wato ya nasara, wa imma jahiliyatun wa imma islam, ko dai jahiliya ko musulunci, a dai zaɓi ɗaya. Walaqad kana kibarul mushrikina, manyan arna zamanin manzan Allah, ya ariduna ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam almal, suna bujirowa annabi da dukiya, wal hukum, da shugabanci, wal mata, da kayan duniya, fi muqabili shay'in wahid, abu ɗaya suke nema wajen annabi, wa huwa an yada amarakatal aqida, annabi ya janye daga faɗan aqida. Ana ganewa? Suka tara, suka kira manzan Allah, suka tara kowa, suka ce ya Muhammad, in kunta turidu malan, wannan Allah Allah, musulunci musulunci da kake ta kira, mun san yanayi ne. Idan kuɗi kake so, jama'a na laka min al'amwali, za mu tara ma kuɗinmu hatta ta kuna aksara na malan, har sai ka fi mu kuɗi. Kawai faɗa in kuɗi kake so a baka. Annabi ake gaya wa haka. Annabi ya shiru yana sauraron su. Aka sake bugawa, idan mata kake so, za mu tara maka matanmu da na auren da 'ya'ya, duk ka zaɓi wadda ka fi so mu aura maka ita. Kai idan mulki kake so, mallaka naka alaina, mun yadda ka zama shugabanmu, amma a daina la ilaha illallah nan, a daina Muhammadu rasulullahi nan, a dawo Lata da Uzza. Shi da aka ce gaya musu qul ya ayyuhal kafirun. Da aka buga wannan gefe bai yiwu ba, suka ce to yanzu a yi compromise, a yi haɗaka addini, a yi interfaith. Ko ba gane ba? A yi interfaith. Yau a bauta wa Allahnka mai maka kara, gobe kuma a zo wajen Lata da Uzza kai mana kara. A rinka karan kara, domin idan kana mana kara a addini, muna maka kara a naka, za a zauna lafiya. Duka suna bayani, annabi yana ji yana gani. Annabi bai ba su ansa ba. Aka yi ƙul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun har zuwa ƙarshe, lakum dinukum, ba kara. Addinin ku naku ne, ni ma nawa nawa ne. Ko dai ku shigo musuluncin nan, ko kuma ku zauna a kafirci. Shi yasa idan annabi ya aika wa manyan kafiran duniya da wasiƙa, sai ya ce aslim taslam, ka musulunta za ka kuɓuta da kai da mulkin naka. Idan ka ƙi kuwa, to abin da ya biyo baya ka gani shi ka gani. Amma yanzu ba, to alhamdulillahi, abokan zamanmu waɗanda aka haife mu tare. A'a, wanda aka haife mu tare ya manta da qul in kana aba'ukum wa abana'ukum, sai me, wa ikhwanukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha ahabba, ƙarshe Allah ce wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu. Iyayenku kuka fi so, matanku, danginku, ƴan kwandalolinku, ɗan abin da kuka tara ya fi muku Allah. Ku je ku jira, za ku ga abin da za ku ga wulaƙanci da ƙasƙanci, Allah zai ƙasƙanta ku. To yau ya ake? Kai alƙur'ani mala. Don haka wani ya zo ya ɓoye ta lungu, fa ai yanzu ana modern world, wai yanzu duniya ce wayayya. Wato in na fahimce ka, zamanin annabi ƙauyawa ne, ko ba haka ba? Yanzu wai ana duniya wayayya, kenan zamanin annabi me ƙauyawa ne, kai ne wayayyan. Ka kosan duk wanda ya dubi zamanin annabi ya siffanta su da wannan ƙauyancin, za mu ci mutuncinsa kuwa. Eh, don wani abun ba za mu ɗaga maka ba. Ai da ne aka waye. Inda za ka san annabi yana mu'amala da Yahudawa, ya rasu ya koma ga Allah, wa dir'uhu marhunun inda Yahudi. Ana mu'amalar kasuwanci, ka je wajen arne inyamuri ka sai kayan famfo ba matsala, ka sai spare part ba matsala, Amma wurin addini, ran Lahadi ya coci, ran Juma'a kai masallaci, babu rakiya, babu kara. Ranan Christmas ba happy Christmas. Ta ce mu wai bata taba ji na ce musu wai sa you know wish me, wato baka taya ni murna ba. Na ce mata, "What happened?" Ta ce wai today na Christmas. Na ce, "I know." Ko ba haka ba? A ai ba ƙarya, ta san na sani. Eh, shikenan, a haka aka watsi, ban mata murna ba. Wani kuma ya wuce suna ranar Christmas, menene, kwali guda na giya an buɗe ana sha. Na wuce ba sannu, na dawo ba sannu, na je na dawo, sa na Christmas we dey celebrate. Ni kuma na tsaya na kallai, da ya matsa na ce, "You are not in your senses." A to kai ma ka jagwalgwala mai dan wanda ka iya. Na ce baka cikin hankalinka, bari in ka farfado ma yi magana. Ko ba haka ba? Kana shan giya, ya kamata a ganka a wurin? In ka wuce ka shan dan giya, sannu sannu da me? Jama'a, kuna lura? Kawai ka tsaya haka a san ka kawai a ɗan dagajinka. Kana ce ban gani wanda ake samu cikin Kirista ya mun raddi, ba matsala. Ashe magana ta kai gare shi kenan, sako na ya kai, tun daga sha yana yan shure-shure kenan, sako ya isa, an wuce wurin. Don haka in za ka yi musulunci sak kawai, ka tsaya sak a yi shi, ba sai ka ci mutuncin mutum ba, tun da ba abin da ya maka. Amma dai addininsa daban, naka daban, kuma tsakaninmu ba kara shi in dai akan aƙida ne. Amma ba laifi ka ba su abincinka na sallah in suna so su karɓa, ba laifi ka taimake su da abincin yau da gobe, in ya taimake ka kai ma ba laifi ka karɓa da wasu abubuwa. Amma wajen addini ba kara, bi ma'ana addini ba a wani layi ne da ba a crossing ɗinsa. In zai yi addinin ka ya zo ku yi, in ba zai yi ba ka rabu da shi. Ka riƙa duba shafin wane ne, Ibo Muslims ne ko Muslims Ibos ne, wani dai shafi. Yanzu malam, ba inda musulunci ke yin cin wutar daji kamar ƙasar Inyamurai. Kasan lokacin da kuka matsa da faɗa da wani abu, lokacin Allah ke ɗaga shi. Ba inda musulunci ke ci gaba a Najeriya kamar ƙasar Inyamurai. Abin da ya ragowa abin ƙarfi shine rowa 'yan arewa, Hausa Fulani, rowa, marowata ne mu. Da sai mu ɗebo 'ya'yansu, mu ba su ilimin addini da haddar Ƙur'ani kyauta, mu mutunta su wanda suka musulunta, mu mai da su. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba za mu iya ba? Ƴaƴansu da suka musulunta na a samu wanda za su daure su aure su. Wata in ka ganta sai ka ce balarabiya ce, sai ta yi magana ka gane inyamura ce. Dama kafircin ne bakanta ta, tana shigowa ciki sai ka ganta fes. Ko baka gane ba? Yawwa. To duk wannan aikin yana gabanmu, mu tashi mu yi aiki. Shi yasa nake cewa muna da rowa kuma ba mu da tsari. Ya kamata mu je mu zauna da inyamuran nan mu tambaye su, wai musuluncin nan da kuke karɓa, meye matsalar ku, meye buƙatar ku, ina kuke son makaranta, ina kuke son masallaci, ina yaran da kuke so su yi karatu? Zaka ga masallaci an yi sallar idi mutum 50, su kaɗai ne musulmin ƙauyen kuma sun yi idi. Bai kamata mu je mu karfafe su ba? Kuma a musuluncin nan yau inyamuri ya musulunta, bai fi ka ba, baka fi shi ba. Inna akramakum indallahi. Wallahi da yawa ma sun fi mu aiki. Dan takaful din naku ma ba wani ba ne, bare ya dan leka can ya wani abu. Kullum sai da muku gorin takaful, amma har yanzu na ga bai kai miliyan 5 ba. Kawai ana hanya ne can baya. Mu tashi tsaye. Ni ma so nake karatun nan samu wurin tsaya, saboda dai karatun da ya riga ya zafin da ya haƙuri. So da haka yake cewa tsakaninmu da su dai ma'araka ce ta aƙida. Daga ƙarshe, duk abin da aka bujirowa annabi da shi bai karɓa ba, ya bar wannan. Wato wa an yudahina, ana so annabi ya sassauto fi hadha al-amr, ya dan sassauto a zo a yi haɗaka addini. Walau ajabahum, da annabi ya amsa musu, hashahu, Allah ma ya tsare shi, Ila shay'in mimma aradu, cikin wani abin da suka so, ma baqiyat bainahum wa bainahu marakatun alal itlaq, da ba ƙara yaƙi ba. Da annabi ya yadda yau ya je coci, gobe su zo masallaci, ko yau ya je wajen bauta sauma a Yahudawa, gobe su zo nashi, ko kuma a'a, yau ya je Lata da Uzza, gobe a zo masallaci, ai da ba faɗa, ko ba haka ba? Da ba ƙiyayya. Yanzu shi yasa za ka gani ƙungiyar kafirai ta duniya su kira wani malamin musulunci su ba shi award, ce malam wane mai son zaman lafiya ne, yanzu ma ga lambar girma mun baka, ka girma. Ba ka ke yi ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.